Zo nan, wanda suke ji da kansu, wanda suka san sun iya kalaman soyayya, su zo nan mu fafata. Wallahi idan ba tsoro ba su fito. Ina take? Ta zo, biyu muke buƙata. Tana ina? Wanda ta san ta iya kalaman soyayya, tana ji da kanta, ta zo nan. Wace ce? Ina? Zo mana. To zo yaki. Okay. Ashe ta ma zo. To ba matsala, kun ga da ya karama. Kin san an aka ce soyayya, soyayya ba yara, ba ƙanana, ba babba, ba tsoho, ko ba haka ba? Kenan da haka za mu bata dama tana yi mata ci gasar nan. Amma fara in gani da wace za mu fara, da wace za mu fara? Wannan da Maimuna za mu fara. Wace? Ta tsakiya wannan? Wannan? Ku faɗi, Maryam za mu fara da ita. Maryam! To Maryam zo. Zan faɗa miki. Kamar yanzu a misali a ce ni ne samarinki. Kin gane, a misali wani cewa a misali a ce kamar ni ne saurayinki. Wani irin kalamai ne wanda suke burge ki wanda kina faɗa ma saurayinki kalamai masu daɗi wanda zai dinga jin daɗi ya zo na ƙara son ki a cikin zuciyar shi? Ko zaki faɗa mana? To, da Allah ku taɓa mata.
A tafa mata, a tafa mata, a tafa mata.
To bismillah, bismillah Maryam, ki magana da ƙarfi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa sanu. Okay, mu je, ina jinki. Jiyo nan. Lafiya lau baby, dan duka baby mana mun zinar. Lafiya lau.
Ya yi
Lafiya kalau wallahi.
wallahi.
Da dama wallahi. Baby, kin san mene? Wallahi, wallahi tun gida ne an ɓata mun dare wallahi nake so da Allah ina so ki faɗa mun wani kalamai masu daɗi. Ina so in sa zuciyata ta yi sanyi wallahi, zuciyata ne an ɓata mun rai. Da Allah ki mini kalamai dan in zuciyata ta yi sanyi.
Bayan gaya maka ni da ban gane ka ban ji daɗi ba.
Kullum kullum ba ki gani ba ki jin daɗi.
Yanzu da na gane ka sai na ji daɗi.
Wayyo Allah. Gaskiya baby, wallahi kin burge ni baby. Wallahi na gode sosai. To kuma ina so a duk duniyar nan ta ce babu wanda take so in ban da mamata da ma'aifanta, babu wanda take so kamar ni. Dan Allah wata kalma ce dai wannan, dan Allah. Akwai kalmar ta wannan. Na gode. Malum hashina. Malum hashina, ina kwana? Lafiya kalau wallahi.
Jin murya.
Haba.
Sosai.
Wai da Allah kina sona?
Fiye da komai ma a duniya.
To amma yaran nan na gani kuna magana da wani gaya a bakin kwana gidanku. Shi wannan wane ne?
Haba baby. Saboda ka gani da wani?
Eh.
Ka daina fushi mana dan Allah.
To sai kin duka kin bani haƙuri, in ba ka nan wallahi ba zan haƙuri, duka ki bani haƙuri.
My love. Dan Allah ka yi.
Ha?
Ka san ba zan iya rayuwa in ban da kai.
Ba ma ji, ba ma ji. Ba ka iya mi?
Ba zan iya rayuwa babu kai.
Ba za ki iya rayuwa idan ba ni ba. Wallahi anya kuwa. In ba ni ba za ki iya rayuwa ba. Da gaske?
Ba zan iya ba.
To ina so ki faɗa mini dalilin me yasa wani abu suka jawo hankalinki a kaina da kika ji kina so na kuma idan ba ni ba za ki iya rayuwa ba. Ki faɗa mini.
Baby na, ka fi kowa sani.
Aha.
Da fari shine addininka.
Na'am.
Kai mutum ne mai addini.
Aha.
Kana da girmama mata.
Aha.
Akwai alkunya.
Aha.
Haka zalika kuma yanayin kalar son da kake min.
Aha.
Hakan yana sa ni nishaɗi sosai kuma hakan ya min sosai.
Kina nufin na duk mazan duniyar nan a cikin su na fi maza ko ne soyayya?
Sosai ma.
Na fi kowane maza a cikin duniyar nan kulawa da ke?
Kowanne ma.
Dan Allah.
Sosai.
Kai gaskiya. Na gode, na je na ci kalaman, amma ba ni zan ba da amsa ba. Masu kallon mu da sauraron mu su za su ba da amsa. Na gode. Zo mai wani kai da alamu kamar kai zaki ci wannan gasa wallahi. Me muna? A? Nan ba na da ganin ku. Wace ta shiga Allah ku faɗi gaskiya. Wace ta ci cikin kalaman? Me muna? Me muna?